Babu wani mutum a Kano wanda bai san cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi shi kishin Kano ba. Babu shi. 'Yan siyasan nan na yanzu ba, dukan su kafa, ban cire maka ko guda ba, su sun sani. Kuma waɗannan da suke cewa idan su ya buɗe, ƙarya suke, ba idan su ne ya buɗe ba. Da suna nan ne a talauci, ai ba su da ko sisi. Ina gaya maka, ba su da ko sisi. Sun yaɓi jikin shi ne, ai sun zama wani abu. Yanzu ga su nan, kullum an kai magana zaka sun ce Aminu Kano, Rimi, na uku yanzu shine Kwankwaso. To yanzu babu wani a baya fa, saboda yau da Kwankwaso ya haɗi ya mutu, ina mai tabbatar maka babu wanda zai riƙe Kwankwasiya, babu. Har shi gwamna yana ciki, Abba, kuma ƙaryarsa ta sha ƙarya. Kuma inda muna da rai da lahiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana da lahiya da rai da lafiya, ina mai tabbatar maka wata ran sai ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
To, za mu so mu ji cikakken suna da wa muke tare a daidai wannan lokaci.
Salamu alaikum, Malam Namadi, barka da warhaka. Sunana Alhaji Laminu Niger, masoyin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To, barka dai, Malam Laminu. To, ga siyasa fa ana ta fafatawa a Najeriya, a Najeriya ma yankin Arewa, a jihar Kano, a tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC, ko kuma tsakanin jagoran Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf. Bayan da a iya cewa tun farkon watan nan aka ji raɗe-raɗe ko kuma kiraye-kiraye na su 'yan jam'iyyar a jihar Kano suna yi wa su jagoran nasu da gwamna cewar su kai su zuwa jam'iyyar APC, sai kuma gashi a farkon wannan mako da muke ciki, a mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya kwashi wannan tawaga tashi ta shugabannin ƙananan hukumomi 44 rankatakaf da wasu 'yan majalisu na jiha da kuma na tarayya sun ɗunguma zuwa jam'iyyar APC. A daga ɓangaren ku 'yan Kwankwasiya kuma masu tsinkaye kan abin da ya shafi siyasar Najeriya, musamman arewaci da jihar Kano, ya ka kalli wannan al'amari?
Malam Namadi, muna nan lafiya lau, alhamdulillah, mun gode Allah. Na ga abubuwa wadda suka faru, Abba ya koma APC, nan haka wanga ya ce kaza, nan haka wanga sun ce kaza. To ni abin da na san da shi a rayuwar nan ta duniya, musamman wagga duniya ta yanzu, to ba abin da zan ce sai dai mutum mu yi fatan Allah ya sa mu gama da duniya ga lafiya. Amma ɗan adam na yanzu, ni tun inda na sallama ma duniyar ga yanzu, mace ce zaka ga ta aihi ɗan ɗanta, amma zaka ga a ƙarshe ya ɗauki wani layi, ita ta ɗauki wani layi, ko ita ta zama Kirista, shi yana nan musulmi, ko shi ya zama Kirista, ita tana nan musulma, kuma za a ci gaba da rayuwa. To kuma a siyasa tamu ta Afirka, duk duniya a cikin tarihi ba a taɓa yin cin amana ta siyasa irin ta Thomas Sankara da Blaise Compaoré, watan Burkina Faso. Akwai wani shugaban ƙasa wanda ɗan uwan shi za a cewa. To cin amanar da an kai wannan lokaci, ina ga har yanzu ba a ƙara yin wata cin amana ta siyasa irin tasu ba. Saboda haka ita ta Abba da ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mai gidanmu, ni ba ma zan yanke maka ta hukunci ba idan ba an zo shekara ta 2031 ba. A lokacin ne ni zan yanke hukunci da abin da yake cikin zuciyata. Saboda ni rayuwar nan da kake gani, komai zan yi, musamman ni ba ina yin abu bane na yanzu yanzu in na ga daɗi in ce shi nake buƙata. A ƙarshe ni shi nake so, ni komi ƙarshe zan ɗoka, ka fahimta? Saboda haka shi mai girma gwamna, ina mishi fatan alkhairi. In zuwa APC ga zai za Kano ta zamna lafiya, shi ma ya samu wanda yake so, kuma mutanen su samu wanda suke so. To ina musu fatan alkhairi, saboda ni na fi kowa jin daɗi Kano ta zamna lafiya. Amma yanzu a siyasance, wanga iska mai busawa, Malam Namadi, ni ban da wani ubangida leader wanda na yadda da aƙida shi da tabi'a shi da ya huce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina gaya maka magana kace har cikin zuciyata. Ba Abba ba, in Tinubu zai koma gehe da mutanen shi kaf Najeriya da gwamnan shi 29 da ya tara kaf su koma gehe guda, Kwankwaso shi kadai, ni Kwankwaso zan zaɓa. Shine mutune na. Kuma ina mai tabbatar maka, in gobe za a ce maka za a je wa ƙuri'a a Kano, wayannan 'yan siyasan duka da ke kucece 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 da kake ganin su kaf, ban cire maka kowa ba, su haɗu wuri ɗai, Kwankwaso shi kaɗai, ina mai tabbatar maka 12 sai ya kada su. Su ma sun sani.
To amma Lamin, karfa ce kai ma kana daga cikin makafin da ake ta cewa idan su yaƙi buɗewa. Gwamna ya ce ya koma APC nan ne domin Ciyar da jihar Kano gaba da ma arewacin Najeriya baki ɗaya, duba da irin abubuwan da suke faruwa a Kano, wanda sukan nemi taimakon gwamnatin tarayya, amma sai suke ganin wani abin ba a yadda ya kamata saboda ba jam'iyyar su ɗaya ba. Baka gani a irin waɗannan abubuwan ya kamata shi jagoran naku Kwankwaso ya shige gaba domin ganin an yi nasarar ciyar da musamman jihar Kano gaba, wanda shi ma yake ikirari?
Malam Namadi, na ji daɗi da kan mun wagga tambaya. To, ina mai tabbatar maka babu wani mutum a Kano wanda bai san cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi shi kishin Kano ba. Babu shi. 'Yan siyasan nan na yanzu ba, dukan su kafa, ban cire maka ko guda ba, su sun sani soyayya san Kano tana cikin abin da kenan ga ɗan ƙara mai illa, tana ɗan ƙara kawo mai illa kusan wurin takarar shugaban ƙasar shi ma. Ina gaya maka, soyayya Kano, son Kano, saboda su mutane sun sani, musamman 'yan kudun nan, in Injiniya Dr. Rabiu Musa ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ina mai tabbatar maka babu wani abu da zaka je a Dubai ka gani ko a Saudiya na alfahari ko wanda zaka gani an yi na ƙasa ta ci gaba a ce maka Kano ba ta da shi. Su sun sani, ba Kano ba, kaf arewa, ina mai tabbatar maka, kuma sun san haka. Wannan ce ba za su fito su faɗa ba, saboda su a wurin su ka gayi kwalitin mutum wanda kaka ƙiyayya da shi kamar faɗuwa ce, kuma ba faɗuwa ba ce. Kuma komi za ka yi, ka gai gaskiya iya abin da ka gani a ƙasa, ka fahimta? Kuma waɗannan da suke cewa idan su ya buɗe, ƙarya suke, ba idan su ne ya buɗe ba. Da suna nan ne a talauci, ai ba su da ko sisi. Ina gaya maka, ba su da ko sisi. Sun yaɓi jikin shi ne, ai sun zama wani abu. To sai sun ka samu 'yan kuɗi, kuɗin ne suke nuna musu cewa su ma sun kai, suna ɗaga hamatarsu, ka fahimta? Kuma su ba su duba gwagwarmayar da ya yi a baya zakuwa inda yake, su har yanzu ba su yi ko rabinta ba. Ina mai tabbatar maka, ni masoyin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne, kuma ni ina son aƙidarsa. Ina mai tabbatar maka, kuma a Kwankwasiya, inda a Kwankwasiya kake, yau gwamna in zai haɗu da shugaban ƙasashen duniya gaba ɗaya suna tare da su, yana hango ni zai ce, "Alhaji Laminu, kana lahiya?" Ina mai tabbatar maka ba wani mutum ɗan Kwankwasiya kace Kwankwasiya kake kace baka sani ba, ko baka Najeriya ne, in Allah da in wata ƙasa kace kaji sunana a harkar nan. Kuma ni da na zo sai da na aje hankali na na karanci Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ma na gane shi waye. Amma mafi yawancin mutane abin da yasa kaga ba su samu wanda suke so wurin shi, gaggawa. Saboda shi in ka tunanin wayo zai taimake ka, to ka shiga fa sauran shekara 10. In kana ganin nan da shekara 10 zai taimake ka, kila banda gobe za a kira ka a ce ka zo ka naka, sai ka ji an ce shi gaba da ciyaman, shi gaba da kansila, shi gaba da kaza, shi gaba da kaza, shi gaba da kaza, shi to ba zai bayar ba. Dan mi ba zai bayar ba? Mutum nau yanzu Tinubu Lagos ba shi gaba da umarni abin da ya ga dama ba? Dan mi yan kudu ba su nan suna magana wannan abu? A tsakanin da Allah mu gaya juna gaskiya, mu yan arewan gare al'amarin mu sai haƙuri, musamman Afirka ga tamu. Ni ban san ko menene mu musulmai muke nuhi da juna ba. Ba mu san gayin alkhairi. Mutum yana da illa ka faɗi, in bai da illa ka faɗi, amma ka zo ka sa mutum gaba ka ce wai shi baya ɗauka shawara, baya bi, sai dai a bi shi. Ka san duk ƙarya suke mishi. Mutum nawa ya bi a siyasa? A bai bi ba. Kuma ina so in gaya musu wani magana, su mamakin su tsaya yanzu ga su nan kullum an kai magana za ka sun ce Aminu Kano, Rimi, na uku yanzu shine Kwankwaso. To yanzu babu wani a baya fa. Yau in Kwankwaso Allah ya mai cikawa a ce lokacin shi ya rasu, 'yan siyasan nan na Kano kaf mafi yawancinsu, sauran ban ma san su ba, amma babu wani wanda yake dan siyasa a Kano da zai yi hira awa guda ko minti 30 a ce maka wai ni ban da lokacin sauraron ta. To ba su ma shirya ɗaukan wurin ba irin na Kwankwaso, babu. Saboda yau da Kwankwaso ya haɗi ya mutu, ina mai tabbatar maka babu wanda zai riƙe Kwankwasiya, babu. Har shi gwamna yana ciki, Abba, duka ina gaya maka ba su nan ga tsaya su koyi abin. Daga sun samu abin da suke so sai su daga hamatarsu su ce sun isa. Ka gani, wannan abu duka ba daidai ba ne. Duk abin da za ka yi ka gai daidai gaskiya abin da ka sani kan mutum. Ni ka gani nan tun da na taso ina yaro, ba wanda ko a Nijar in na yi magana, in dai ni na yi ta, to wallahi an ka kira ni an ka ce Alhaji Laminu kai wannan magana, zan ce ni na faɗi. Wanda ban so ta fito ba ma zan yi ta ba, bal dai a zo a tumkare da ita. Saboda haka duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari ka gyara gobanka. Ni ba na yin da na sani, ba ta cikin aƙidata, ba ta cikin al'amurka na. Kuma duk abin da zai zo ya faru da ni, mai kyau ne na san daga Allah ne, mara kyau ne daga Allah ne. Ba ruwana da mutane su ce mutanen mi. Kawai 'yan siyasan nan na Kano mutane ne wanda sun gaza gane gaskiya. Su yi mitin wa junansu, su je Abuja ko Kano, in Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo, su zo su ce kai ne babanmu kuma kai ne sarki, kuma mun zo mu tuba ne, duk abin da ka ce shi za mu yi.
Ko zan su kace ya ce ka dawo kansila ka koma, ina mai tabbatar maka shi ya san me yasa ya gaya ma haka. Ya fi su iyata, ya santa, ba da ka yake yi ba. Amma mutane kowane in ka samu abin da kake so sai ka ce wai kai ka kai ma mutum cin mutunci ba komai ba, ko kai mai butulci, ko kai mai kaza. Wannan babu kyau. Ni Abba ya koma APC ko wani abu, ba wannan ne nike magana akan shi ba fa. Abba ya koma APC, ina mai fatan alkhairi. Wallahi in dai APC koma ta zai sa Kano ta zamna lahiya, Abba su samu da suke so, to ina mishi fatan alkhairi. Wannan dama na san a duniya in an haɗu wata ran sai an rabu. Ni wannan na san da shi, kuma da shi zan mutu. Ita ce aƙidata.
To amma Alhaji Laminu, irin waɗannan kalaman naku na cewar jagora yanzu lokacinsa ne, siyasa da shi take da sauransu, baka gani shi ke ƙara ruɗa wasu, sannan shi ma ya ƙara sa masa kafafa da cin cewar har yanzu a lokaci bai da zai bar wa wasu misali su taso su yi su ma tashan yadda ya kamata ba? Tunda shi ma an baka manta ba, ai wasu na cewa iyayen gidansa da sauran su ma su suka yi ƙasa, shi ma ya zo ya zama shine wanda ake da shi yanzu. Baka gani yanzu lokaci ne na shi ma Abba Kabir Yusuf ya sakata ya wala ya siyasa yadda ya kamata?
Ai dama ya sakata ya wala. Abba yana nan yana sakata yana wala tunda an ka fara gwamnatin nan. Ni na sani, kuma Allah shaida ne, Abba ma ya san haka. Ina mai tabbatar maka wannan yarfa ce na ce maka ta siyasa ba za a rasa ba. Eh, Kano ce, ka gane, kuma Afirka muke yanzu, sai a hankali. Bakin mutum da kake gani Allah ɗaya ya iya masa, ka gane. Ai bai ce wai in kana da wani dabara ko kana da wani abu wanda yake mafita da in ka gayi wai a ce baya ɗaukar wannan abu. Shine na ce ƙarya ne. Ni wannan zancen ban yarda da shi ba, zance ne da bakin mutanen banza na ƙarya wanda suke faɗa, ka gane. Shi mai girma gwamna Abba ya san cewa shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana ɗaukar shawara, ka gane. Wannan magana ce ta mutane. Malam Namadi, ni ina so ka dinga yi min tambayoyi wanda mutane ba su san da su ba, in farkaɗar da su akan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daidai gwagwado sanin da nan masa a shekara 7 da na yi tare da shi. Ina yaƙinin cewa daidai gwagwado cikin kaso 100 na san shi ko kaso 50. Eh, ina mai tabbatar ma akwai abubuwan da nake iya buga ƙur'ani a kansu saboda shi, ka gane, saboda na tabbata haka yake kuma haka ne aƙidarsa. Wayannan su mutanen ka bar su. Baka ji ba wa'ansu abin da suke cewa ba, wai yanzu yara ka tara cikin hwalo suna Kwankwaso ne zai tara 'yan yara, babu kowa sai yara. Su ma lokacin da ya tara su ai kamar yaran nan suke. Su yaya suke? Ba dan sun shi alatta ba, sun ga sun canza riguna suke ganin su sun kai yanzu shikenan. To ai shine siyasa. Abin da ya sa Kwankwaso ka ce ka kai ƙarshen siyasar shi a Najeriya, musamman a Kano, shine abin da yake tinƙaho da shi, da yake cewa talaka, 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 talakan ne a gaban shi, kuma bai raina su ba. Ya san su, ya san gobe su za su zo su zama wani abu. Saboda su wannan da ke ganin yaran nan da ke kuwa ba kowa ba ne, su da kansu ba kowa ba ne, ai ba ɗiyan kowa ba ne. Kuma yaran nan kuma gobe su za su zo su zama wani abu. Kuma duk yaron da ke sauraro na, musamman matashi na Kano, ina mai tabbatar mishi ya ɗarma ɗamarar wandonsa ya ci gaba da aƙidar Kwankwasiya. Ina mai tabbatar maka ba zai yi da na sani ba, saboda yana sane da kowa. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan siyasa ne, kuma siyasa yake yi, kuma da gaske yake yin ta. Ka diba 'yan siyasan nan na Najeriya fa, kullum suna gudu suna Makka, kullum suna umara, kullum suna Makka, kullum. Amma mutum in ka tura shi ko sha shi bai iya ci. Suna ganin wai su suka san Allah. Ai ba haka abin yake ba. Shi wanda Allah yake so, Allah ya san mutumin shi cikin zuciya ne soyayya Allah take. Ba wai ka nuna wai kai a zo a yi addu'a, a zo a yi kaza, a zo a yi kaza, a zo a yi ana addu'a, zuciyarka zuciyar banza, addu'a ka kuma nan ma aka ban ma ita ba inda take tahiya. Kai ka sani, kowa ya sani. Kuna yaudara, kuna sa sunan Allah cikin yaudaran mutane, kuna kwashe kuɗaɗen talaka, kuna abin da kuke so, ku ce kun ba za a gaya muku gaskiya ba. Ƙarya suke, kuma ƙarya su ta sha ƙarya. Kuma inda muna da rai da lahiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da lahiya da rai da lafiya, ina mai tabbatar maka wata ran sai ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Saboda wa'annan 'yan adawan nan su kaɗai za su shiga cikin ɗakuna su yi mitin da kansu da kansu, su huto su ce wallahi dole sai an yi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko a mutu. Eh, ina gaya maka Malam Namadi, wai sai su ce shi ma ya canza jam'iyya, ya canza kaza. Lokacin gudu lokacin ya canza jam'iyya, bomba ake gayi. Ai yanzu bala'in da ake sha a Najeriya ba a sha shi lokacin Goodluck ba. To yanzu wani gwamna ne zai fito ya yi ma Tinubu kata kata? Su fito mana. Aljifansu suke ma, kansu suke ma, da iyayensu da ɗiyansu, ba abin da suke yi in ba kansu ba kawai. Ina mai tabbatar maka, shi lokacin da an ka sa shi gaba an ka ce wa Goodluck wannan abu, ai bomba yake ga tashi a arewa.
Da yake tashi a Najeriya an ka saka shi gaba ya ci mutuncin jam'iyyar da yake cikinta.
To da wani sako za ka rufe, Alhaji Laminu? Wani sai ya ce kana Nijar amma gaba ɗaya al'amuran siyasa ka sa wa jihar Kano ido da ma arewacin Najeriya. Amma dai tunda ka ce dama duk gida ce, da me za ka rufe al'umma tunda lokacin namu ya to karkarewa?
To Malam Namadi, da Nijar da Najeriya ai kusan duka abu ɗaya ne. Kuma shi abu in ka sa kanka shi ko yaya ne, to kai ƙoƙari ka samu ilimi a ciki. Wannan ilimin da zaka samu a ciki shi da kanshi babban arziki ne. Ba wai sai ka samu kuɗaɗe ka cika aljihunka ba. Iya idean nan da ka samu, musamman in kana da ƙananan shekaru, ka ban ma duniya gaggawa, ka ban ma duniya gaggawa. Saboda in ba ka kai wani responsibility ba, ka san mu'amala, ka goge, kana da hangen nesa, ko abun duniyan ya zo maka sosai, sai ka sawa kanka irin ra'ayin nan na Fir'auna. Ka koga sai dai a ce maka to Allah ya sawaƙe, ko ba haka ba? To a ƙarshe ina ma Gwamna Abba da jama'a shi duka da suka koma APC, Allah sa wanga shine alkhairi a gare su. Allah ya sa kuma shine zai kawo.